To alo tsiya alo danja.
Kamar ya kowa ya fito alo tsiya alo danja, me yake faruwa ne?
Nama aka sace mana, ko ɗanɗanawa ba mi ba aka juye shi.
Kai, wai naman da na ga kina soyawa yanzu yanzu nan?
Shi ne fa daga shiga ɗakin ɗauko matsami shi ne har an kwashe shi.
A to gaskiya dai ba a kyauta ba da aka sace nama.
Naman aka sace?
Naman fa shi aka sace.
Amma gaskiya gidan nan ana rena mana hankali.
Kamar ya ana rena muku hankali dan an sace wani ɗan ƙaramin naman da bai kai ya kawo ba?
Naman nan fa kilo 3 ne.
To ko kilo 10 ne ma dai, tunda nama ya riga ya ɓace ai shikenan.
Yanzu nan daga shiga ɗaki zan ɗauko abu in juye, wai har an kwashe nama.
A haf, kila ma aikin almajirai ne ko kuma makota ne suka shigo suka ɗauke nama.
Naman nan fa a gidan nan aka sace shi.
Kamar ya a gidan nan aka sace shi, me kake nufi? Kana nufin mu muka sace naman kenan?
To mayu, an gaya muku naman ku muke jira da za ku satan muku?
Yawwa yawwa, gaya musu, mu za su raina mu da hankali su cewa mun sace musu wani nama.
Lalle ana mana karfa karfa a cikin gidan nan. Mu da kayan mu kuma a dake mu a hana mu kuka.
Kai dalla can gaɓo, rufe ma mutane baki, sai wani surutu kake yi akan wani naman da bai kai ya kawo ba. Naman da ko gishiri ma bai ji ba.
A.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. To ba tare da ɓata lokaci ba da yau na zo muku da abin da na tabbata za ku ji daɗi, za ku more sosai. To yau fa na zo muku da naku ɗanku, ƙaninku, abokinku, yayanku Zara, wanda aka fi sani da Zakariya ɗan Kano.
Daman Taska ya gaya min.
A to ai daman Taska ya ji labari, dole ya gaya miki.
Kwarai da gaske.
Shin kuna da labarin Zakariya ɗan Kano? Mu ne number one kuma mun kware gurin tura kuɗi daga Libya zuwa Najeriya, daga Najeriya kuma zuwa Libya.
Na samu wannan labarin.
To in dai har ka samu wannan labarin, ba ma kai kaɗai ba, yau so nake kowa ma ya samu wannan labarin.
Ai da ka faɗa mun.
To ai gashi ina gaya maka, kuma ba ma kai kaɗai ba, yau so nake na gaya mu kowa ji ya sani, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To kamar dai na gaya muku, muna tura kuɗi daga Libya zuwa Najeriya, sannan kuma muna tura kuɗi daga Libya zuwa Nijar.
Jama'a, abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri.
Ok, yanzu kana nufin tun daga Maiduguri ka zo gurin Zakariya ɗan Kano saboda ka tura kuɗi?
Yo, Alan Gubro.
To ai ko ka kyauta, kuma ba ma kai kaɗai ba ma, kowa zai iya zuwa gurin Zakariya ɗan Kano domin ya tura kuɗin sa hankalinsa kwance ba tare da ya sha wahala ba.
Haka nake so kowa ya yi da jikinsa.
Sannan kuma ba iya tura kuɗi kaɗai ba ma, muna sai da katin MTN kuma muna sai da katin Nijar har da ma data.
To alhamdulillah.
Kai bari ma a yi komai a buɗe don ku ƙara sani da kyau, saboda munan cikakkun 'yan kasuwa ne. Har atamfofi muna saidawa da shaddodi da kuma leshika.
Insha Allah.
Kai bari ma ku ji, har buhunan masara muna saidawa da na shinkafa da garin tuwo da kuma waken suya.
Duka abin da ka faɗa gaskiya ne.
Don haka kada ku yadda ku bari a bar ku a baya a baku labari. Wa'annan su ne nambobinmu, ga nambobinmu na Libya, ga kuma na Najeriya.
A ɗauka.
A adres ɗinmu na Libya inda za ku sami mu, muna jihar Musurata, Haruba, Sumabur.
Yawwa.
Adres ɗinmu na Najeriya muna nan a Kurna Asabe, Baba Layi, Farin Bene.
Daman Taska ya gaya min.
Adres ɗinmu na Nijar kuma yana nan a Maraɗi, Kaduro.
Kwarai kuwa.
Domin neman ƙarin bayani kuma, kamar yadda na gaya muku, wa'annan su ne nambobinmu, za ku iya kiran mu ko kuma na magana ta WhatsApp. Da haka kada ku yadda ku bari a bar ku a baya a baku labari. Sai kun zo.
Ni ma abin da nake tunani kenan.